أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين ونحمدك اللهم على كل حال. ‘Yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, ‘yan uwa, wani labari ne ko in ce wata kissa ce ko wata hikaya wacce nake so ku taya ni jinta. Don Allah, wannan kissa za ta zama gaskiya ko akasin haka? Wannan kissa ta fito ne daga bakin wani shehun malami, halifan Tijjaniya, halifan Faida, babban limami kuma kasurgumin malami a fagen yaɗa aƙidar Faida da Tijjaniya. Wannan malami shine Malam Ɗanlami, wanda yake a Agege a Legas. Ni kuma ba na ji wannan kissa a bakinsa ba ne, bal inna ma na tsince ta a cikin littafin da suka rubuta. Ɗaya ne daga cikin abin da ya rubuta yake bai duniya labari a cikin littafin Ajaibu Sheikh. Ajaibu Sheikh. Malamin nan shi ya rubuta, don haka ba inke balle wai in ƙarya ce wanda ya rubuta ya yi. Ka duba cikin littafin Ajaibu Sheikh, shafi na 81 zuwa shafi na 82. Ya ce babu shakka mun ga karamomi na Sheikh Ibrahim Inyas As-Singali la tu'addu wa la tuhsa. Karamomin da muka gani ba za su ƙirgu ba, ba za su ƙididdigu ba. Ya ce summa akhbarahu bi karamatin ajiba min karamatihi. Sannan bayan ya faɗi hakan nan, yani summa akhbarana, sannan sai ya ba mu labari da waɗansu karamomi na abin mamaki. Mai ruwayar littafi ya ce ya ji a kunnensa, shi yasa ya rubuta. Waɗannan karamomi waɗanda suke masu yawan gaske, ya ce za ta amin wata shekara, safartu ila Makkatul Mukarrama, na je aikin hajji, li'ada'i faridatul hajji, domin sauke farillar aikin hajji. Wa ba da an faragna min ada'i manasikina, bayan mun kammala bayar da ayyukan hajji ɗinmu, rakibtu tsayyara min maɗar Jidda ƙasidar ruju' ila baladi Najeriya. Ya ce sai na hau jirgi ina mai nufatar dawowa zuwa ƙasa ta Najeriya, in ji Shehu Ɗanlami Agege. Ya ce wa ba da iƙila'i ta'ira wa tahliqaha fil jawwi, bayan jirgi ya yi sama kuma ya daidaita a sararin samaniya. Ya ce fuji'ina bi ahadi malahiha yunabbiha ƙa'idar ta'ira bi anna hunaka khataran yuwajihu salamata ta'ira. Sai aka yi mana mufaja'a, ya'ani babu zato, babu tsammani, babu shiri. Ɗaya daga cikin ma'aikatan jirgi sai ya zo da labari, ma'ana ya zo yake ba su labari cewa wannan jirgi yanzu yana fuskantar wani haɗari babba. Saboda haka fasinjan jirgi su shirya, daga yanzu komai ya iya faruwa. Ya ce fa fazi'ar rukkabu, don haka fasinjan jirgi suka firgita min hadhal waqt, daga wannan lokaci. Ya ce amma ana, amma ni, faqad waffaqani Allahu fi an ashra'a fi qira'ati manzumati Sheikh Ar-Rihlatul Konakiriya. Yace ni a ɓangare na sai Allah ya datar da ni, yayi mun gamdakatar, sai na ba da himma na kama karanta tsararriyar waƙar Shehu Ibrahim Inyas wacce ake kira Rihlatul Konakiriya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, a madadin tunda yanzu tashin hankali ya zo, musiba ta zo, an ce komai ya iya faruwa daga yanzu. Kaga da ya kamata ya karanta ko ya tuna alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata a ce wannan ya tuna. Ya kamata a ce in ba wannan ba, ma'aikin Allah ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil amanatun likulli khaifin. Faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil amana ce ga dukkan mai tsoro. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi a wuta. Ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tuna lokacin da aka ce innan nasu qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imanan faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanda da ya shiga cikin razani, firgici, tsoro, abin da ake so ya tuno da Allah da wurwuri ya ambace shi. To shi wai bai tuno da aya ba, bai tuno da hasbunallahu wa ni'mal wakil ba. Abinda ya fara tunowa rihlati Sheikh Al-Konakiriya. Da haka ya ce ita na kama karantawa, mutawassilan biha, ina yin tawassuli da ita, ila an yunjina mimma nahnu fihi min al-khatar al-hasim ko min al-khatar al-jasim. Yace ita na ci gaba da karantawa har zuwa lokacin da Allah zai ɗauke, zai fitar da mu daga haɗari babba da muka shiga. Walamma wasaltu ila qauli Sheikh radiyallahu an, a karatuna na Konakiriya da nake ta yi domin Allah ya tseratar da mu, lokacin da na kai faɗin malam a cikin baituttukan Kwanakiriya, lokacin da na zo wanda waɗannan baituttukan wanda suke cewa hassantahum bil hayyi wal qayyumi ya hafazhum kay yudrikul marmumi marumi hassanta ahbabi kaza wa ahli wa man yuhibbuna wa kullu nasli bizikr wal asma'i was sifati yusimuhum min sa'iril hanati. Waɗannan baitutukan yayin da na kai kansu, shi shehu ne yake faɗin ka tsare, ka tsare mun mabiyana bil hayyi wal qayyum, da sunan Allah alhayy da alqayyum, sannan ka kiyaye su har izuwa suka tarar da manufata. Ka kiyaye masoyana kaza wa ahali da ahalina, kai da wanda ma yake son mu, wa kullu nasli, da dukkan wanda suke da alaka ta jini da ni, bi zikiri, da zikiri, wal asma'i, da sunayenka, wa sifati, da siffofi, ya asimuhum min sa'iril hanati, ya kare su daga dukkan wani wulaƙanta. Abin tambaya a nan shine, waɗannan baitutukan tunda iya su ya kawo, ba fa iya su ya karanta ba. Wataƙila zaka ce to ai a nan ɗin sunan Allah Alhayyu da Alƙayyumu aka faɗa. To ai ni kuma sai in ce da kai, da a ce da akwai dogaro da Allah kai tsaye, akwai ilimi, akwai tawakkali, ai bai kamata ya ja waɗannan baitutukan su ba a matsayin waɗannan baitutukan na jumla ce khabariya, labari yake bawa. Allah ka tsare min iyalina ko masoyana bil hayyi wal qayyum, da sunan ka hayyu da qayyum, labari ne. Da sai ya amfani da jumla kabariya, alal aqalli ya ce ya hayyu ya qayyum din, ya kira sunan Allah al hayyu da al qayyum, amma nan gurin labari yake bayarwa. Don haka shi dai abin da ya yi, ya rungumi baituttukan Kwanakiriya ne ya ci gaba da karantawa a matsayin Allah ya kawo maɗauki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una fa ya mance ta a daidai wannan lokacin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil fa ya mance su a wannan lokacin. Duk wani sunan Allah mai tsarki wanda zai kira Allah din ya kawo maɗauki a wannan lokacin ya manta su, sai ya ja Kwanakiriya. To ba wannan ne matsalar ba, bari mu je gaba ka je. Fa bi mujarradi faragi min qira'ati hadhihi al-abyat, ya ce daga kammala karanta waɗannan baituttuka da na yi, iza bi Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yamurru amami. Yana gama karanta waɗannan baitutukan na Kwanakiriya, wai sai ga Shehu Ibrahim in ya kai tsaye, ba fa ya tuno shi ba, a'a, shehun ne direct Sai ya zo sai ya wuce ta gabansa. Da ya wuce ta gabansa, ƙasidan na hawa gurfati qiyadatu ta'ir, sai ya fuskanci gidan matuƙin jirgin, ma'ana ɗakin gidan gaban jirgi a taƙaice, ɗakin da matuƙin jirgin yake nan shehu ya nufa. Da ya nufi nan gurin, wa ba'da lahazatin, bayan 'yan daƙiƙoƙi, karaja ƙa'idar ta'ir, kawai sai muka ga direban jirgin ya fito min gurfatul qiyada, daga wannan ɗan ɗakin na tuƙin jirgi da yake a ciki, masruran, cikin farin ciki, liyu'linar rukab, domin ya sanar da fasinjoji zawalil kadar, ya nuna musu haɗarin nan da aka sanar da ku yanzu ya gushe, allazi alama bit ta'ira, wanda ya damu jirgin nan. Wa zalika ba'da an aiqanu jami'ahum bil mautil muhaqqiq, bayan duka fasinjan jirgi da sun tsure sun tabbatar da cewa kawai mutuwa ce za ta zo. Yace fa nazalat bin ta'ira, shikenan sai ga jirgin nan ya sauka da mu fi matsari Lagos, a filin jirgin saman Lagos, har mun zo gida salimi na lafiya lau, ganimina, muna masu riba. Amma duka wannan bi karamati Sheikh Ibrahim Inyas, saboda karamar Sheikh Ibrahim Inyas, jazahullahu anna khairan, Allah ya saka masa da alkhairi bisa ga abin da ya mana, wa zadahu faidan wa karamatan, Allah ya ƙara masa faida, ya ƙara masa karama, wa ina wa annabihi, da kuma mu gabaki ɗaya, amin. Wannan yar takaitacciyar kissar, jama'a masu saurare, idan kun saurare ta, hada jirgi ne zai haɗari, amma da zai haɗari fasinja a wannan lokacin me ya kamata su waiwaya? Shine su tuno Allah, su ambaci Allah. Sai ba su tuno Allah, sai ya zama fasinja sauran Allahu alam me suke faɗa, amma shi a matsayinsa na wanda shehu ya bai tarbiyya, a matsayinsa na wanda ya rataye shehu a cikin zuciyarsa, sai ya kama karatun kwanakiriya. Da ya kama karatun kwanakiriya kai tsaye, kai ka ce karatun kwanakiriya din wata lamba ce ta shehu da za a buga ya zo, sai ga shehun ya zo kai tsaye. Da ya zo kuma ya wuce gaban gidan gaban jirgi, ya je ya solving ɗin matsalar, sai gashi an sanar da su cewa jirgi ya samu lafiya, yanzu komai da komai ya yi lafiya. Su kuma da shi kuma daga ƙarshe mai bamu labari, sai gashi yana bamu labari a matsayin yana yi wa shehu godiya, domin me? Karamarsa ce ta tsallakar da su. Wannan shine irin kissohin da ake karantawa 'ya'yanmu. Wannan yasa suka riƙe shehu suka saki Allah tun daɗewa. Wannan su ne irin kissohin da suke a rubuce a cikin irin waɗannan littattafan. Wannan yasa wannan yaro Anisi da wani shehu mai ishara na Zaria ɗin nan, zaka gani kullum abin da suke magana, shehu ya isa ya komai, ba sai ma ka dogara da Allah ba, in dai ka dogara da shehu. Allah ka kiyaye mana, ka ba mu ikon dogaro da kai, ka raba mu da wannan irin kissohi da labarai na ƙarya da suke nuna sakin Allah ma wani abu ne, wata gwaninta ce. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullah.